Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah. Salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ku yan uwa masu kallo da kuma sauraro a wannan fili naku mai farin jini, mai albarka, filin da ake amsa muku fatawoyinku, nake muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake kawo mu wannan fili mai albarka, wannan fili da Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙaunarsa, saboda fili ne na ilimi, fili ne wanda ake ilmantarwa, fili ne wanda mutumin da yake ya jahilci wani abu daga cikin abubuwan addininsa yake yin tambaya, kuma in ya dace ake amsa masa kuma ya gyara harkokin addininsa. Allah Maɗaukin Sarki ya sanya ilimi a cikin addinin Musulunci shine ginshiki na kowane irin nau'i na ibada. Don haka farkon ayoyi guda biyar da suka sauka Alƙur'ani sai suka yi magana akan ilimi, inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da wannan farkon ilimi kenan da yadda ake neman ilimi. Sa'an nan Allah ya yabi masu ilimi da masu neman ilimi. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ai waɗanda suka sani da wanda ba sani ba ba sa yin daidai. Saboda haka nake muku lale maraba da haɗuwa da ku a wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Tambayoyi da dama an aiko da su, kuma insha Allahu ta'ala nan ba da daɗewa ba za a buɗe layi na waya domin masu tambaya kai tsaye su yi tambaya da bakinsu, su faɗi abubuwan da ke damunsu. Faɗakarwa mai matuƙar mahimmanci kafin a buɗe layi. Duk wanda zai yi tambaya ya tabbatar cewa ya faɗi sunansa, ya faɗi garin da yake, sa'annan ya faɗi ƙasar da ya fito. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan a yi tambaya mai ma'ana, kuma ba tilas ba ne dukkan tambayan da aka yi a amsa. Idan tambaya ta zama cewa wanda zai amsa ya santa, to sai ya amsa kai tsaye. Idan tana buƙatan ƙarin bayani ko bincike, to mai amsawa zai dakatar da ita sai ya ƙara bincike. Idan kuma bai sani ba, zai ce muku bai sani ba. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. Akwai jerin tambayoyi masu ɗimbin yawa da aka aiko da su ta hanyar yanar gizo, ta hanyar imel, ta hanyar Facebook. Da yawa daga cikinsu ga su a gabanmu, kuma za mu yi ƙoƙari mu amsa wanda za mu iya amsawa, wanda ba mu sani ba ko mu ce wallahu ta'ala a'alam. Ya ‘yan uwa, babu shakka Addinin Musulunci ya ginu ne akan tambaya. Allah maɗaukin sarki yana cewa fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abauta sani idan ku kun kasance ba ku sani ba. Saboda haka ashe tambaya ita ce mabuɗin ilimi, kuma matambayi baya ɓata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Mafiya yawan da suka turo da tambayoyinsu ba su rubuta sunansu ba, ba su rubuta kuma wato ƙasashen da suka fito ba. Amma duk da haka, bi iznillahi ta'ala za mu amsa wanda za mu iya amsawa. Tambaya ta farko a wannan jeri ita ce, mai tambaya yana cewa, tambaya ta a nan, waɗanne mutane ne guda uku waɗanda suka fi kowa takurawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To wannan tambaya tambaya ce a dunkule, ban san me shi tambayan yake nufi ba. Yana nufin mutane da sunansu? Domin takura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutane uku ba ne kawai, ɓangarori daban-daban an takura masa. A Maka a farkon da'awarsa, kaga an takura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mashahuri wanda ya fi, wanda Allah maɗaukin sarki ya ambace shi a cikin Alkur'ani, ya saukar da sura sukutun da guda a kan shi, shine Abu Lahab, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zatal hab. Kaga a nan Abu Lahab yana daga cikin maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah maɗaukin sarki ya mishi alkawarin wuta wanda zai shige ta, kuma muna fata ma yana cikinta daga nan har zuwa tashin alkiyama kafin ya shiga ta asali. Sai kuma matarsa, wanda ita ma ta munana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan sura dai har yanzu Allah maɗaukin sarki yana cewa wamra'atuhu hammalatul hatab fi jidaha hablum min masad. Kaga matarsa ita ma ta munana masa. Akwai waɗanda suka munana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɓangaren karan kanshi har ga iyalansa. A Madina akwai wanda suka takura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ka'ab bin al-Ashraf, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koka da irin wato cutar da shi da yayi, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi ma ya takura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, mai tambaya, idan na fahimci abin da yake tambaya a kai, abin da nake so in bai shawara shine ya sani irin wannan takurawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu kafirai suka yi a tun wancan lokaci, Allah ya hallakar da su. To haka nan kuma a wannan zamani waɗansu za su takurawa waɗanda suke bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ma Allah zai maganin su. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu shi kuma yana cewa tambaya ta akan haɗa sahu, akan haɗa sahun sallah ne a masallaci. Na ga wasu da dama ba sa haɗa ƙafafunsu da juna, kuma nakan ji limami na cewa a daidaita sahu kafin a tada sallah. To menene dalili? Na gode. To mai tambaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Babu shakka wannan tambaya ce wanda ta shafi ibada, kuma mafi yawa ta shafi maza waɗanda suke zuwa sallah cikin masallatai, wanda sallah tana cikin ginshiki na addini. Allah maɗaukin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ta kasance an wajabta ta ga muminai kuma an sanya mata lokaci ƙididdigagge. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda ake sallah. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari, ya tsaya ya yi kabbara, sa'an nan ya yi dukkan abin da zai yi, da zai ruku'u, ya dawo da baya da baya, ya sauka da kan mimbari.
Ba ya yi haka ba ne kawai face sai don ya koyar da mu yadda ake sallah. Don haka a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku gamu, kamar da ku gani ina yin sallah. Wannan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kaifiya da tsari da yadda ake yi. Don haka in an zo sahu, Annabi yakan ɗau lokaci yana gyara sahu, yakan bi wato layi layi da aka yi sahu sahu har sai ya tabbatar kowanne ya daidaita. Sannan in ya hau wurin sallah yakan ce sauwu sufufakum da tasawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya koyar da mu ibadu ɗinmu. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Barka sanar da bari.
Saboda haka mai tambaya, Allah ya saka maka da alkhairi. A daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. Daidaita sahu yana daga cikin cikin sallah. Saboda haka su waɗanda ba sa daidaita sahun nan, su ya kamata a tambaye su menene dalilin da ya sa ba sa so su haɗa sawayensu. Waɗansu bayan Allah sun kasance ba sa haɗa sawayensu saboda wasu dalilai. Wasu dalilan sun kasance dalilai ne wanda ya shafe su, ganin cewa su sun isa, bai kamata su haɗa sahu da waɗansu waɗanda suke tare da su ba. A yayin da waɗansu kuma ƙyanƙyani ne yake jawowa. Misali, mutumin da ya zo ya sa kayayyakinsu wanda yake wannan kayayyaki masu datti ne, yana aiki na wuraren da yake bai kamata ba, ko makanike ne shi, ko yana aikin. Alo, alo, salamu alaikum. Wa ke magana? Wa ke magana?
Sunna daga Saudiya.
Ok, faɗi sunanka daga Saudiya.
Sani Sunna daga Saudiya.
To, masha Allahu. Menene a tambayanka?
Tambaya ta ita ce akan salatu tasbihi nake so a yi bayani.
Salatu tasbih.
Eh, shi nake so a yi bayani akai.
To, masha Allahu. Mun gode ƙwarai da gaske. To, muna ci gaba da insha Allah ta'ala za ka ji amsarka bi iznillahi ta'ala. Wannan masu sahu da muke bayani a kai yana da matuƙar mahimmanci idan mutum ya shigo ya daidaita sahu a lokacin da liman yake cewa a daidaita sahu, a haɗa kafaɗu. To wannan muhimmi ne sosai, domin rashin daidaita sahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa. Alo, wane ne? Na'am.
Mama Sadiq ne.
Bismillah. Wace daga wani gari?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi. To bismillah, menene tambayar ki?
Muna godiya sosai akan wannan TV da muke gani, muna karuwa sosai.
Masha Allah.
Sannan tambaya na kuma shine akan kitso malam. Mu musulmai ana cewa wai in wayanda ba musulmai ba suka yi mana kitso, wai kitson baya sallah.
Kitso?
Eh, wai in ba musulmai ne suka mana kitson kanmu ba, in har wata aniya ta mana kitso, wai kitson ba yi sallah ba muka ibada da shi.
To na gode, insha Allah ta'ala za ki ji amsa bi iznillahi ta'ala. To saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana lallai ko dai mu haɗa sawayenmu, mu haɗa sahunmu, mu hana shaiɗan shiga tsakaninmu, ko kuma Allah ya rarraba tsakaninmu, ya farraka kanmu, ya sanya mu mu zama Masu kyaman juna, masu faɗa da juna, masu yaficen juna. Saboda haka daidaita sahu cikan sallah ne. Don haka waɗanda suke ba sa daidaita sahu ɗin nan, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ganar da su, ya sa su gane muhimmancin daidaita sahu domin a sallar su ta zama ta cika. To anan mai tambaya na farko daga Saudi Arabia, wanda yake magana akan salatu tasbih. Salatu tasbih wani yanayin sallah ne, wata sallah ce wacce aka ce an rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Siffanta ya sha bamban da siffar sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sa'annan yanayinta da karatunta. Ana yin ta ne raka'a biyu, sannan ana karanta ko subhanallahi walhamdulillahi so kaza a wajen ruku'u. In an yi ruku'u kuma a karanta wannan shi ma so kaza, in an ɗago daga ruku'u a karanta wannan shi ma so kaza. To babu shakka malamai wanda kafa su ta kama ƙasa akan harkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da wannan hadisin da aka rawaito wannan sallar tasbihi ya saɓawa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama matanan wa sanadan. Wato ainihin sanadin shi waɗanda suka rawaito hadisan an samu cewa bai inganta ba. Sa'an nan shi kan shi hadisin, idan aka lura yadda sallah take da yadda Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane su dawwama akan irin nau'in ibada da suka ɗauka za su yi, ana son mutum ya dawwama akan ta kai batta. Amma wannan sai aka ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ba za ka iya yi kullum ba wato duk mako ka yi, in ba za ka iya duk mako ba duk wata ka yi, in ba za ka iya yi ba duk wata to duk shekara kai, ko kuma a rayuwarka kai so ɗaya. Wannan ya saba. Saboda haka ba ta da tushe, ba ta da asali. Amma a madadin wannan akwai ainihin wato na filfili da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma an tabbatar da su, sa'an nan kuma suna nan sun inganta. Misali idan ka ɗauki sunanin rawatib, sunanin rawatib ya tabbata hadisai da dama, hadisin Aisha, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda yake cewa duk mutumin da ya dawwama ya kiyaye sallolin nan wato guda 12, biyu kafin asuba, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam tula. Wa ke tambaya?
Kana magana da Anwaruddin daga Mubi Adamawa.
Anwaruddin.
Eh, daga Mubi Adamawa.
To daga Adamawa, Najeriya kenan ko?
Malam, tambaya na shine wanda baya samun sallah a jami'i, yana sallan amma kuma baya samu a jami'i, malam me hukuncin sa?
Na'am, insha Allah ta'ala zaka ji amsa bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna magana akan mai salatu tasbih. Mai salatu tasbih akwai sunnoni da suka tabbata wanda muka bayyana maka. Kaga ga wannan wanda ake kiranta sunanin rawatib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yin ta, wanda duk mutumin da ya kiyaye ta Allah maɗaukin sarki zai gina mishi gida da ita aljanna. Sa'annan ga salatu duha wanda Allah maɗaukin sarki ya yabe ta, wanda Annabi sallallahu alaihi ya bayyana mana ita, ita ce salatul awabin, ita ce sallah wadda yake ita ma an kwadaitar ana yin ta daga raka'a 2 har zuwa raka'a 8. Kaga wannan ya tabbata. Ga sunnatul shuruq. Na'am. Alo?
Na malam, tambaya ta ita ce.
Ya sunanka?
Bashir Binyamin Abdullahi daga Jidda.
Bashir.
Na'am.
Na'am. Daga ina?
Daga Jidda.
Daga Jidda.
Na'am.
Bismillah.
Mutumin da ya yi aikin hajji bai samu abin yanka ba, wannan azumi 7 din idan ya dawo wadda zai yi su, shin idan bai yi su a jere ba yaya? In bai samu damar yin su a jere ba, ba shi yaya matsayin su yake? Inda a jere ana so a yi su a jere ne ko kuma dai in an bambanta su ya yi?
Na'am. To shi kenan, mun gode. So muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. So don haka ga wannan sunnonin da suna da yawa malam, saboda haka a yi ƙoƙari a yi a zaɓi wanda sunnonin da suka tabbata, a bar wanda ba su tabbata ba. Addinin Allah yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Malama daga Bauchi Ita kuma da take tambaya akan kitso. Tana tambaya akan kitso kuma. Na'am. Hello?
Barka da
Barka dai, wa ke magana?
Yahaya Talha daga ƙasar Libya.
Wane?
Yahaya Talha daga ƙasar Libya.
Yahaya daga Kotono?
Talha daga ƙasar Libya.
To, Oh, Libya, ok.
Libya, Libya.
Bismillah Malam Yahaya.
Malam, tambaya ta ita ce akan mutumin da yake amfani da hannunsa yana yakan kau da shawararsa haka da azzakarinsa, amfani da hannunsa, me hukuncin ibadarsa?
Na'am. Amfani da hannu
Eh.
domin kau da sha'awa ko?
Eh, me hukuncin ibadarsa?
To yayi kyau. Insha Allah ta'ala.
Eh, kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Eh, wancan kawai ka yi sallah haka, kana sallah.
Na'am.
Ka yi raka ta biyu, ka yi raka biyu sai ka manta zaka sallah magariba raka uku, sai ka yi raka biyu sai ka zauna ka yi tahiya baka sallance ba, sai ka tuna da raka ta biyu ce ka zauna. Ya idan ka tashi ka je ka kawo na raka in biyu ka dawo ka ya kai sallama, ya hukuncin sallah ka yake? Kabali za ka yi ko ba adi?
To shikenan, mun gode sosai. Malama, ina fata kina biye da mu batun kitso. Shin dole ne idan mutum zai kitso sai musulmi ne zai masa, ko wanda ba musulmi ba kuma idan ya masa kitson ba zai yi ibada da wannan kitson ba? Wannan al'ada ce kawai, amma kitso yana daga cikin nau'in abubuwa wanda yake ake yi na ado, wanda yake kayan ado kuma in kika lura tun daga kayan da kike sakawa da sauransu, ba wanda zaki iya tabbatarwa cewa wannan musulmi ne yayi, wannan ba musulmi ne ba. Abin da yake aka hana mu ibada, abin da ya shafi ibada shine kawai ba za mu yi mu'amala da su waɗanda ba musulmai ba. Amma abin da ya shafi mu'amala ta duniya wanda yake ba shi da alaƙa da addini, to shikenan wannan duwan da aka yi a taƙaice, in aka miki kitso wacce ba musulma ba, in ta miki kitso, so kitson ki yana nan rangadadau, kuma za ki iya ado da shi wa mijinki, sannan za ki ibada da wannan kitso. Wallahu subhanahu wata'ala a'lam. Tambaya ta gaba wanda Anwaruddin ya yi daga Adamawa, ya yi tambaya akan sallah. Anwaruddin yana bayani akan wanda ya yi sallah, wato ba shi da wanda ya yi sallah ba tare baya bin jam'i sallah, shin yana da sallah ko kuwa ba shi da sallah? Ala kulli halin, Malam Anwaruddin, musulmi namiji an wajabta mishi yin sallah a masallaci, kuma tilas ne idan ya ji kiran sallah ya amsa ya kuma je wannan masallaci. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyanawa cewa akwai wani makaho da ya zo wurin shi, bayan ya zo ya zauna a wurin shi ya dan daɗe, sannan ya ce wa Annabi sallama shi yana zaune ne a wani wuri, kuma tsakanin shi da masallaci akwai rafi, kuma bai da jagora, don haka yana buƙatar a mishi afuwa akan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka, an maka afuwa. Daga baya Annabi ya ce a kira shi, a kira shi, kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Ya ce to wajibi ne ka je kai sallah a masallaci. Saboda haka idan mutum bai yi sallah a masallaci ba, ya yi sallah a cikin ɗakin shi ko a gida, to ba shakka sallarsa tana nan, amma ya tauye kan shi lada mai ɗimbin yawa, domin wanda ya sallah a cikin jam'i yana da lada 27 ko kuma 25, a yayin da wanda ya yi shi kaɗai idan ya yi yadda take to yana da lada ɗaya jallin jal. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Bashir daga Jidda yana tambaya akan mutumin da ya aikin haji bai samu ya yi yanka ba, to ya yi azumi uku a can kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce a yi, sa'an nan kuma in aka dawo gida a yi guda bakwai, tilka asharatun kamila. To yaya za a yi? Dole ne a yi su a jere ko kuwa ana bambanta su? To asali dukkan azumi da ya kasance wajibi ne ka yi su, to ana so ka yi su ne a jere, ka jeranta su. Wannan ukun da ka yi, ka yi su a can Maka, wannan kuma ka dawo garinku sai ka yi wannan guda bakwai ɗin. Amma idan kana cikin yi sai wata larura ta zo ta jawo yanda yake ka yanke, Zan amsa maka nan gaba, ga wata tambaya. Na'am, halo.
Hello.
Na'am, wa ke tambaya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace?
Firdausi daga birnin Kebbi.
Daga birnin Kebbi. Sai da ko?
Na'am malam. Eh.
To.
Malama, ina tambaya game da astrology da horoscope.
Akan me?
Masu karatun astrology
Na'am.
da horoscope.
Na'am.
Wanda ake a duba kamar star, kuma a buga kati bai date of birth ɗinka, a ce in Gemini kake ko Libra, sai a duba abin kati a ga abin da ke faruwa a rayuwarka.
Na'am. Shikenan?
Sannan kuma a'a, kuma ina tambaya malam game da fixed deposit.
Game da me?
Fixed deposit.
Ok.
Ka kai kuɗi banki bayan wata 3.
Fit deposit. Eh.
Eh.
Na'am.
Sai su ɗan ƙara yawa.
Na'am. To, fit deposit ya yi kyau.
Na gode.
Masha Allah. Ala kulli halin, halo? Halo?
Eh?
Wane ne ke magana?
Zainab daga Kaduna.
Wace?
Zainab daga Kaduna.
Zainab.
Zainab daga Kaduna.
Na'am.
Na malam, ina tambaya ne wai mace ce take tare da mijinta malam, kuma bai ba ta hakokinta, ita tana ba shi hakokin shi.
Eh.
Da yake ɗaliba ce, ta san hakokin mijinta a kanta.
Na'am.
Tana ba ta hakokin, amma shi bai ba ta koda na kwana ne ma, sai ya share wata 3 har zuwa.
Na'am.
Tana tambayar shi me ke faru, ko ta mishi wani laifi ne.
Na'am.
Sai dai ya share da ita, bai mata bayanin kuɗi. To ita kuma ana na da sai ma ta riƙa jin haushin shi da ta kan shi haushin shi da takaici take ji.
Na'am. Na'am.
Shin a nan ta yi laifi jin haushin naki, kuma har ta kai ga cewa dai shin ko in ya gaji da ita, ita dai ya sauƙa mata, yanzu dai son dai ta kai su rabu, ba ta da buƙatar zama da shi.
Na'am.
Shin ta yi laifi?
To, masha Allah, Malama Zainab, insha Allah ta'ala za ki saurari amsanki ko? Ina bayani akan Malam Bashir daga Jidda wanda yake magana akan azumi. Kamar yadda muka ce, idan larura ta zo ta jawo baka samu kayi a wannan azumin a jere ba, ko kana cikin yi rashin lafiya ya zo. Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, wa ke magana?
Malam, Maryam ce daga Jidda.
Maryam.
Eh.
Daga Jidda ko?
Malam, tambaya ta shine, yara ne guda biyu na haifa.
Na'am.
Ɗaya sunanta Rimas, ɗaya sunanta Lamis.
Liman?
Rimas.
Na'am.
Ɗayar kuma sunanta Lamis.
Na'am.
To malam, ni wannan sunan na tambayi mahaifinsu ya gaya min ma'anar shi. Bai gaya min ma'anar shi ba, ina son in san ma'anar shi.
Na'am.
Suna ne ko kuma ba suna ba ne?
Haka ne.
Idan ba suna ba ne ba, za a sake musu yanka ne ko kuma za a iya sake musu?
Na'am. To, ya yi kyau malama, mun gode Malama Maryam. Sai mai tambaya na gaba, Malam Yahaya daga Libya, wanda yake tambaya akan wanda ya yi sallah raka'a biyu ko sallah magariba ce, ya yi kuskure ya zauna, to da ya tashi ya dawo ya cika wannan sallah, to wanne irin sujada zai yi? Zai sujada kabli ne ko sujada ba'adi? To Malam Yahaya, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka wanda ya yi sallah, wanda ya zo ya samu liman yana sallah ko kuma shi yana sallah shi kadai, sai ya yi sallah raka'a biyu, sai ya manta sai ya zauna, to a yayin da ya tuna zai miƙe ne ya ciko wacce zai cika. Kaga zaman da ya yi a nan gurin ba wuri ne na zama ba, me yayi kenan? Ya yi ƙari akan sallarsa. To ga ƙa'ida na sujada ƙabli ko ba'adi, idan mutum ya yi ƙari a wurin da ba a yin ƙari, to yakan yi sujada ne bayan ya yi sallama. Idan kuma ya yi ragi a inda ba a yi ragi, to shi kuma zai sujada ne, wato zai sujada ƙabli kenan kafin ya yi sallama. Saboda haka inda in ka ɗauki wannan ƙa'idar, duk inda mutum ya yi ƙari sujada ba'adi ta kama shi, duk inda mutum ya yi ragi sujada ƙabli ta kama shi. Da wannan nake fata Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Sai kuma mai tambaya ta gaba, Saida daga birnin Keffi, wanda take tambaya akan, wato bari mu fara da fit deposit da yake shine ya zama zamani na yanzu wanda yake ake ta fafutuka akan shi.
Kalma ce fixed deposit, kalma ce ta Turanci, amma dai abin da ake nufi da shi shine mutum ya je ya kai kuɗinsa banki ya ajiye. Wannan kuɗin suna da iyakarsu, iya adadin kuɗin, ko dai kuɗin sun kasance suna da yawa, akwai yadda su banki suke wato ƙa'idantarwa, da kuma iya adadin zaman da kuɗin za su yi, ko wata 3 ko wata 6 ko shekara guda, bisa ga yadda suka yi ittifaki. Wannan kuɗin kawai za a dinga ebo wato riba ana ba wa mutum. Ainihin ribar da banki suke juyawa sai su dinga ebowa kuma suna bashi kasan da suke ganin ya dace. To babu shakka malama, wannan haramun ne a addinin Musulunci. Ba a san mutum ya ci riba. Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi mai tsanani akan waɗanda suke cin riba, wato suke cin riba, wato abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta musu. Kamar yadda Allah yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innamal bai'a mithlu riba, innamal bai'u mithlu riba fa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Waɗanda duk suke cin riba ranar tashin kiyama ba za su iya tashi ba. Kowa zai tashi yana tafiya, amma su za su zama suna tangal-tangal kamar mahaukata, kamar wanda bugun shaidan, kamar wanda shaidan ya shiga jikinsu yana sarrafa su yadda suke so. Domin su suna ganin wannan ma kasuwanci ne, kuma Allah maɗaukin sarki ce a bambanci tsakanin riba da kasuwanci, shi kasuwanci Allah ya halatta shi, a yayin da riba kuma Allah ya haramta, saboda ba su zama daidai ba kenan. Saboda haka wannan sha'anin riba ba ma fi da lafazi ba, hatta shi saving account da ake saka shi ma, kun ga mutum ya ajiye kuɗin shi, ana zuwa ana sake sa mishi wasu kuɗaɗe daban-daban. Saboda haka shi ma mutum zai fada cikin wannan haɗarin. Sai dai tambayar da za ta zo kawai shine, akwai wani lokaci da mutum zai samu kanshi a ce dole sai ya je ya buɗe wato irin wannan saving account ɗin da shauransu, wato larura ta jawo masa dole ya je ya buɗe. Amma in dai ra'ayin kanka ne, to mutum ya buɗe saving, babu shakka ya fada cikin matsala. Gara mutum ya je buɗe current account, wanda shi a cikin naka ne ake cirewa kuɗin wahalhalunsu da suke yi da suke cirewa. Da fatan muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa malama kin fahimta. Sai kuma batun mai zuwa wajen wannan boka muke cira. Duk wani mutumin da zai zo ya gaya miki cewa ga abin da za a yi gobe, ga abin da za a yi jibi, ga abin da zai same ki, ga abin da aka samu, wannan dukan su haramun ne a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kadhabal munajjimuna walau sadaqu. Wani lokaci su waɗannan masu faɗan abubuwa ɗin sukan dace su yi gamdakatar su faɗa abu guda sai kuma ya dace da aka su yi ƙarya 100 a tsakanin wannan lokaci. Saboda haka ba wanda ya san wato abin da yake fake sai Allah maɗaukin sarki. Allah yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ce musu ba wanda ya san, wato ba wanda daga cikin sammai da ƙasai ba wanda ya san abin da ke fake sai Allah maɗaukin sarki, shi kaɗai ne ya sani. Sannan Allah yana cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun madha taksibu gada wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah maɗaukin sarki yake da ilimi guda biyar, ba wanda ya san wannan. Ko irin wanda ake nuna mana a TV a ce za a yi ruwa a lokaci kaza, kirdado ne cewa yanayi yana nuna cewa watakila a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza watakila a yi ruwa, amma ba dole bane. Allah kawai ya san ilimin ranar tashin alkiyama, shi ya san lokacin da zai saukar da ruwa, ya san a ina ruwan zai sauka, ruwan nan da zai sauka zai amfanar ko ba zai amfanar ba. Wa ya alamu ma fil arham, Allah shi ya san me ke cikin cikin mace, wato menene a cikin wannan cikin macen za ta haifa. Kar ki ce min ai ana zuwa ana scanning ana ganowa namiji ne ko mace ne. Eh, ana iya, zamani da technology ya kawo ana iya samun irin waɗannan abubuwa. Amma shi likitan ko ita likitiyar da za ta gaya miki, inda za ki tambaye ta wannan wato yaron da ke cikin ciki namiji ko mace da ya gaya miki, ya gaya mishi za a haife shi dare ko za a haife shi mace ce, ba ta iya amsa ba, ko likitan ba zai amsa ba. In an haife shi zai daɗe ko ba zai daɗe ba, ba zai iya amsa ba. Dogo ne ko gajere, ba zai amsa ba. Zai arziki ko ba zai arziki ba, ba zai amsa ba. Yana da imani ko bai da imani, ba zai amsa ba. Saboda haka Allah shi ya san wannan. Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce miki gashi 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 abin da ya shafi gaibu, To haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya je wajen boka sa'an nan kuma ya gazgata shi da abin da yake faɗa, faqad kafara ala bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya kafirta da dukkan abin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan hadarin zuwa wajen irin waɗannan, idan mutum ya je ya tambaye su, in ma bai yi imani ba to bai da sallah ta kwana 40. In kuma yi imani ya fita daga cikin musulunci. Allah ya kiyashe mu. Mafiya yawan mata da wasu mazajen suna zuwa wajen waɗannan, Allah ya kiyashe mu. Zainab daga Kaduna, wacce take bayani akan mace da mijinta wanda wannan mijin baya adalci tsakaninsu, ta yi dukkan hanyoyin da za ta bi wato don ta gamsar da shi ko kuma ta gano menene matsalar, amma gaba ɗaya ba ta samo kanshi ba. Shin za ta ci gaba da mishi biyayya ko za ta botsare mishi ko za ta yi kaza? Ya yar uwa Zainab, ki gane cewa aure ibada ne. Ibadan nan kuma duk lokacin da mutum ya fara, Allah maɗaukin sarki zai jarrabe shi. Idan Allah ya jarrabe ki da maza da miji irin wannan miji wanda yake bai adalci tsakani, na farko tukunna ki koma ga Allah. Domin duk wani saɓani, duk wani baraka da zai samu mutum, farko kanshi tukunna shine ya jawo wa kanshi. Sai mutum ya duba ya ga yana saɓa wa Allah ko baya saɓa wa Allah. Idan yana saɓa wa Allah, to sakamakon saɓan Allah da yake yi ya jawo Allah mishi wannan ukuba ɗin. In kuma baiwar Allah ce saliha da shauransu, to ki kaddara cewa to wannan kuma Allah ya jarrabe ki. To amma me zaki? Sai ki sanya daga cikin manufofinki shine in Allah da zan yi ƙoƙari in gyara, kuma zan yi haƙuri da dukkan cutar wanda zai min. Domin matsalar mu da an fara wannan zaki tunanin cewa to bari kawai ni ya sake ni, ki shaƙe mishi wuya ki ce ya sake ki. To idan ya sake ki kuma sai me? Da ya zo iya wuya shi kuma in ya ce ya sake ki, shikenan zaki fara kuka, sannan zaki koma gida, zaki ɓata lokaci, sannan wanda zai zo ya aure ki baki san wane ne shi ba. To madadin wannan gara ki haƙuri, ki sanya tsarin da zaki ki ga cewa kin dawo da shi kan hanya. A kullum mata suna barin damar da Allah ya ba su wajen gudanar da tafiyar da rayuwar mazajensu. Idan suka yi ɗaya, biyu, uku suka sun kasa, sai su watsar, sai su ci gaba da. A maganan da na yi ɗazu, inda za ki je wajen boka ya ce miki ga abin da za ki, kuma abin nan mai matuƙar wahala ne, sai ki ga cewa ba kya ganin wahala shi, za ki je ki duk abin da ya ce. Amma in shari'a ta ce ga yanda za ki, ga yanda za ki, ga cewa akwai wahala, don haka gara. To rabuwa ba shine wato halli ba, rabuwa ba shine warware matsala ba. In an rabu an sake damawa ne, an sake dagulawa. Da fatan ki haƙuri ki sake bi, kuma bi iznillahi ta'ala a cikin darussa da muke yi wanda ya shafi irin waɗannan, bi iznillahi za a sake miki bayani dalla dalla. In kin bi shawarwarin, bi iznillahi Allah zai warware miki matsalarki. To mai tambaya ta gaba a cikin tambayoyinmu, kafin don an yi tambayoyi da dama wanda sun riga waɗannan, ya kamata a gurguje mu amsa wasu kafin mu komo ga masu tambaya na waya. Mai wannan tambayan yana cewa ana cewa idan mace tana son ta yi azumi nafila, to dole ne ta tambayi wato izinin mijinta. To ita ta tambayi. Alo?
Ne
Bismillah. Wane ne ke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wa ke magana?
Adam ne daga Kano.
Wane Adam?
Adam daga Kano.
Daga Kano. To menene tambaya, Malam Adam?
Adam, ina so ka bambanta mu tsakanin Jabir da Jafar.
Na'am?
Tsakanin Jabir da Jafar nake so ka bambanta mu tsakanin su.
Jabir da Jafar.
Eh.
To na gode.
Okay.
To babu shakka tana cewa wata wannan mai tambaya tana cewa to ta tambayi mijinta izini, sa'an nan kuma ya bata izini, ta kuma ɗau azumin. Daga baya da rana sai ya zo ya buƙace ta. To yaya za ta yi? Menene hukuncin wato wannan? Bismillah, wa ke tambaya?
Salamu alaikum, Malam Zainab ce daga Kaduna.
Alaikum To Zainab.
Malam, wai ina tambaya ne akan wannan idda ta zamani da mata muke da a faɗakar da mu. Idda ce yanzu malam, yan auren mace ya mutu ko kuma mijinta ya mutu, ba za ta tsaya ta yi iddan nan da Allah ya ce mata yi jinin na uku ko kuma huɗu ga mai takaba. Sai a je a yi scanning. Sai ta je ɗaya ta scanning ta ga in ba ta da ciki kawai shikenan, sai ɗaya a je ɗaya ta ce ta ƙara idda a ɗaura mata aure.
Shi ne nake tambaya malam, ya halatta? In bai halatta ba kuma to wallahi a faɗakar da mu da yanzu mata abin da suka kirkiro kenan yanzu.
La hawla wala
Ba a idda Allah sai dai scanning.
To madalla Malama Zainab, Allah ya saka miki da alkhairi. Bi iznillahi za mu dawo gare ki. Da wannan baiwar Allah da take magana akan ta tambayi izinin mijinta kuma da rana sai ya zo ya ce yana bukatan ta, to ya za ta yi? Shin za ta yadda ko kuma ba za ta yadda ba? Na farko malama, ki gane cewa azumi na nafila mai shi shi ke mallakan kanshi, kuma a matsayin miji dama ita mace ba dama ta yi azumin nafila matuƙar mijinta yana nan har sai ta tambayi izinin shi. To kuma wannan gashi ta tambayi izinin, amma daga baya wani abu ya bujuro mishi na sha'awar matarsa, yana so ya sadu da ita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa namiji idan ya ga wata mace a waje wanda ya ga ya yi sha'awanta, to kar ya ɗaga ya kalle ta, ya garzayo ya zo gida ya samu matarsa. Abin da waccan take da shi ya ba shi sha'awa, ita ma matarsa tana da shi. To kin ga idan hakan ne ya faru, to azumi dama kin mallake shi na nafila ne, kya iya karyawa saboda bin haƙƙin mijin ya fi wannan azumin da zaki. Ladan da zaki samu na gabatar da kanki ga shi wannan mijin ya fi ladan da zaki samu na azumi. Saboda haka azuminki Allah maɗaukin sarki ya sanya shi nafila ne, sai ki bi shi kawai, ki karya shi, ki bi umarnin mijinki. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kawai sai dai shi mijin yana da kyau ya zama cewa ya kula sosai, in har ya riga ya ba da izinin to ya yi haƙuri ya bari har lokacin da azumin ki zaki kai, sa'an nan kuma ya buƙace ki. Tambaya Zainab daga Kaduna. Ok, na amsa wannan. Sai batun wannan daga ina ne? Daga Jidda ko? Maryam daga Jidda, wanda take da yara guda biyu. Ok, to da kuma wannan da ta yi tambaya yanzu na sikanin. Gaskiya lokaci ya riga ya yi halin shi, saboda haka bi izinin ta'ala muna miƙa godiyanmu ga dukkan waɗanda suka samu ittisali suka kira, da kuma waɗanda suka rubuto, waɗanda ba su samu an amsa musu ba, insha Allahu za a amsa musu a halka ta gaba insha Allahu ta'ala. Da nan muke cewa ku da kuke kallon mu, Allah ya saka muku da alkhairi, su kuma waɗanda suka ɗauki wannan shiri da kuma waɗanda suke ɗaukan hoto da wanda suke gabatar, duk muna fata Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu a mizani. Sai ni da na amsa wayannan tambayoyi, Muhammad Suleiman Adam, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.